Shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi kira ga matasan Najeriya da ɗalibai da su guji amfani da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, yana mai cewa irin waɗannan ƙwayoyin ba sa ƙara wa rayuwa wata daraja sai lalata ta kawai. Ya yi wannan jawabi ne a Abeokuta, jihar Osun, yayin taron gangamin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na biyu da ake kira da Fly Above the High, wanda ƙungiyar Recovery Advocacy Network ta shirya. Obasanjo ya kuma tuna cewa ƙoƙarin fara shan sigari a lokacin da yake saurayi ya jawo masa matsanancin tari wanda ya sanya ya gudu daga wannan ɗabi'a. "Idan da na nace na zama mai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da zaran ka shiga da wuya ka fita," in ji Obasanjo. Ga taron da ya haɗa matasa, ɗalibai, ƙwararru masu kula da lafiyar hankali da masu tsara manufofi. Tsohon shugaban ƙasar ya jaddada cewa babu wani abu da miyagun ƙwayoyi za su yi maka sai lalata rayuwarka. Ya kuma shawarci waɗanda suka riga suka zama masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da su nemi taimako tare da yin gargaɗi ga al'umma da su guji tsangwama ko wulaƙantar da su.